أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
كتاب الحدود.
Wannan littafi ne da yake bayani akan hudud.
نعم.
Al-hudud jam'u haddin.
نعم.
Hukunci wanda za a yi ga wanda yake ta wata iyaka ta Ubangiji subhanahu wata'ala, sawa'an kisa ne ko ku yanke hannu ko kuma dai duka abin da ya shafi wani haddi daga hududu wanda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da su.
نعم. وفيه سبعة أبواب وخاتمة.
A cikin wannan littafi akwai wato babobi guda bakwai da kuma khatima guda ɗaya.
نعم. الباب الأول في الترهيب من القتل وما يوجب الحد.
Babi na farko wanda zai mana bayani akan tsoratarwa daga kisan kai da abin da yake wajabta haddi.
قال الله تعالى:
Allah maɗauki sarki ya faɗa.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah maɗaukin sarki ke cewa duk wanda ya kashe mumini ina mai ganganci, a kashe mumini da gangan bisa ganganci, to wanda ya wannan menene sakamakonsa? Fajza'uhu jahannamu, sakamakonsa na farko wutar jahannam, khalidan fiha, sannan ya shiga siya dawwama a cikinta. Na biyu, wa ghadiba Allahu alaihi, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Na uku, wal'anahu, Allah ya tsine masa albarka. Na huɗu, wa adda lahu azaban azima, ya tanada masa azaba mai girma. Wanne ne ba wanne ne ba? Musiba wata kan wata, wata kan wata, har guda huɗu, kowace ta isa musiba a sakamakon kashe mumini bisa ganganci. Allah ya kiyashe mu.
عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abdullahi, Allah ya ƙara masa da shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi.
لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها.
Ba za a kashe wata rai saboda zalunci ba face sai ɗan Annabi Adamu na farko ya ɗauki wani babban kaso na laifi daga cikin wannan kisa da aka yi. Shi ne Ƙabilu, ɗan uwan Habilu. Shi Ƙabilu shi ne ya kashe Habilu, kuma shi ne farkon wanda aka samu kisan kai a kansa, waliyazu billahi. Ya yi abin da ya yi na gabatar da shi Ƙabilu ya kawo hatsi ya bayar saboda Allah, shi kuma ɗan uwansa Habilu ya kawo rago ya bayar saboda Allah. To sai zama Ubangiji subhanahu wata'ala bai karɓi hatsin da Ƙabilu ya bayar ba, amma kuma ya karɓi hatsi, ya karɓi rago wanda ɗan uwansa Habilu ya bayar. To kuma al'adar Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan lokaci, kusan tun daga wannan lokaci har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga zuwan annabinmu ne alaihi salatu wasalam aka canja wannan nuna cewa Allah ya karɓa abin da aka bayar da shi ko bai karɓa ba. To akan wannan hatsi wanda shi Ƙabilu ya bayar da kuma rago da Habilu ya bayar, wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi abin da Habilu ya yi, sai aka saukar da wata wuta fara daga sama, sai ta ƙone wannan rago wanda Habilu ya karɓa ya bayar. Alamar kenan Allah ya karɓi wannan wato aikin alkhairi wanda Habilu ya yi. An aiko da wuta ta ƙone shi. Shi kuma hatsi wanda Uwansa Ƙabilu ya bayar, Allah bai karɓa ba, sai aka bar shi a nan, wuta bata ƙone shi ba. To wannan abin da Allah ya yi na karɓar wato taƙarrubi na wato Habilu da kuma shi Ƙabilu da ba karɓa abin da Ƙabilu ya bayar ba, to sai ya ƙullace ɗan uwansa. Saboda haka sai ya zama shi Ƙabilu sai ya ƙullace ɗan uwansa Habilu. Dan menene Habilu zai ba da abin da zai bayar dan Allah, Allah ya karɓa, amma shi ba za ka karɓi nasa ba? Saboda haka sai ya ƙullace shi, ya ƙullace ainihin cewa sai ya kashe shi. An gani ko?
Na'am.
Faɗau wa qatlahu nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin. Ƙabilu ya kashe ɗan uwansa Habilu. Bayan ya kashe shi, kawai sai gansa ya zama gawa a gabansa. Da ya daga hannunsa sai ga yara ya faɗi, daga kafa kafa yara ta faɗi. Saboda shi ne farkon gawa a tarihin duniya. Saboda haka bai sanya zai ba, sai ya ɗauki ɗan uwan nasa, sai ya dinga yawo da shi a bayansa rabe rabe, sai ya gabas, ya yi yamma, ya dawo kudu, arewa, ya rasa yadda zai da shi. Ba sai yadda ake da matacce ba a sannan. To a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko masa da hankaka, wanda ake cewa shi hankaka shine farkon malami a doron ƙasa. Hankaka shine ya zo ya koya masa yadda zai je ya sitirce ɗan uwansa. Hankaka sai ya zo sai ya dinga tona turɓaya. In ya sa ƙafa sai ya caccaka, ya caccaka, ya caccaka, ya caccaka, sai ya sa fuffukensa da ƙafar sai ya dinga tone wannan ramin. Sai da ya rami mai zurfi, sai ya jawo mushen ɗan uwansa hankaka matacce, sai ya saka cikin ramin, sai ya dinga rufa wannan hankaka a cikin wannan rami, yana bula ƙasa da fuka-fukansa har sai ya rufe shi, sai zama ya yi kamar kabari kenan. To a nan ne shi wato ƙabila sai ce to haka ake yi, ashe kenan shi ake koyawa. Saboda haka shi ma sai ya nemi magirbi, sai ya rami, sai ya zo sai ya haƙa wani rami mai zurfi, sai ya jawo ɗan uwansa wanda ya kashe, sai ya sa shi a ciki, kuma sai ya rufe. Hankaka ne farkon malamin da ya koyar da ake kabari. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ba za a kashe wani abin kisa na mumini ba face wanda ya kisan nan sai an kamfato wani wato mummunan rabo na alhaki, sai an labtawa shi ainihin ƙabilin da ya fara yin kisan.
Na'am.
Sannan kuma abin wanda ya kisa. Tun daga sanda yi wannan abu, to duk wanda ya kisa shi ma sai an ɗebo wani rabo an ɗora masa. Saboda haka ba a san mutum ya kafa sharri, ake son mutum ya kafa alkhairi. Eh. Allah kiyashe mu.
Amin.
Haka kuma alkhairi yake. Idan Allah ya taimaki mutum ya kafa wani abun da yake na alkhairi, to har bayan ransa, har alƙiyama, har a gama rayuwa, duk sanda wani ya zo yi wani aiki irin na wannan mutumin da ya kafa wannan alkhairin, to shi ma sai an ɗebo wani rabo an baiwa wanda ya fara kafa wannan alkhairin, har wani ganin kwaikwaya. Kamar yadda ake ɗebo sharri a kai wanda ya fara kafa, to haka za a ɗebo alkhairi a kai wanda ya fara kafawa. Don haka ake sa don kafa alkhairi. Shine ma'anar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: man sanna sunnatan hasanatan, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alaihi, wancan lahu ne, wanda kuma alaihi, alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah, kamar da Imam Muslim ya rawaita.
Na'am.
To wannan babi ne wanda yake nuna mana haɗarin kashe musulmi mumini, wanda a yau aka jarrabi wannan duniyar da wannan bala'i. Yau kisan kai ba mai da shi komai ba, kisan kai ba mai da shi bakin komai ba. Da yawa daga unguwannin da suna raye, wanda a cikinsu akwai mutumin da ya taɓa kashe mutum biyar, wani ya kashe shida, wani ya kashe 10 ma.
Amma yana nan yana rayuwa a cikin jama'a, kuma yana cewa shi musulmi ne. Gila ma yana sallah, yana azumi, amma ya kashe mutum 10. Akwai garin da akwai wanda na ji ana hirar shi na ce shi bai san adadin mutanen da ya kashe ba, kuma suna yin da ransu. Saboda haka dole ta kashe kashe, suna nan da ransu, ana jin su, ana kallon su, an ƙyale su saboda sun fi ƙarfin doka. Shi yasa wannan musibar za mu daɗe a cikin ta, kuma sai dai abin da Allah ya yi. Allah ka maganta mana.
لأنه كان أول من سن القتل.
Saboda shi ƙabila an yanko dukkanin wanda ya kisan kai sai an yanko an kai masa, saboda shi ne farkon wanda ya sunnanta wannan muguwar sunna ta kisan kai.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An kuma samuwa daga Sayyidina Abdullahi, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a fara shari'a a kan sanar alƙiyama a tsakanin mutane shine jini. Kafin a yi shari'a akan komai, to ta jini za a fara. Jini, bin haƙƙin wanda ya zubar da jini, sai an fara wannan shari'a. Kuma san ita shari'a idan an zo yin ta dama shi mai kawo ayyukan ya bijiro da bayani kamar da ake sa prosecutor ko ba shi ke faɗan laifuka mai ce a faɗi tuhumar a gaban alƙali, ga kaza an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. An san waye prosecutor ran alƙiyama? Malaika Jibrilu ne. Shi zai faɗi ga wane, to ga fa abin da ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza na alkhairi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza na sharri. Waye alƙalin? Waye alƙali? Annabi Adamu ne, Abul Bashar. Ka san dai babu yadda za a yi ubanka ya zalunce ka, to shine kakan kowa, shine alƙalin. Idan aka bijirar da laifukan aka ce ga abin da wani yana alkhairi, ce to gashi gashi gashi. In shari ne haka zai faɗa, kayi kaza, kai kaza, kai kaza. Annabi Adamu sai shari'a, ce to hukuncinsa kaza. Allah ya ce kakanku ne alƙali, shi zai muku shari'a, shi kuma Ubangiji na kallo ne abin da Annabi Adam ya yi, Allah ya sa hannu zai akai.
وفي رواية
Ta riwaya:
أول ما يحاسب به العبد الصلاة.
Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi shine sallah. Wata riwaya kuma aka ce hisabi akan jini.
نعم. وأول ما يقضى بين الناس في الدماء.
Kuma farkon abin da za a yi mutane hukunci tsakanin mutane da shi a cikin jini ne za a yi hukunci.
نعم.
Wanda ya kashe wani, wanda ya zuba da wani jini, ko ya targaɗa wani, ko ya karya wani, ko ya caka wani wuƙa ya masa rauni, jini ya zuba, to sai an bi wannan haƙƙin kafin komai.
رواهما الخمسة إلا أبا داود.
Amma marwatan guda biyar suka rawaito banda al-Imam Abu Dawud.
عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Ai kuma a riwaya cewa sallah za a fara hukunci a kanta, to shi ma yana nuna muhimmancin sallah. In sallah ce aka fara da ita dai, to dama kowa ya san darajarta da muhimmancinta. In kuma an gama sallah ne kuma za a dawo a koma kan jini a wannan riwayar, shi ma dai kasancewar sallah ta biyo bayan jinin, ai shi ma wani sharafi, wata daraja ce. In sallah ce a farko, to daga sallar Allah bai ce kuma a ɗauko azumi ba, bai ce a ɗauko aikin hajji ba, bai ce a ɗauko zakka ba. Duk wannan ai suna cikin manyan rukunai aikin hajji a cikin musulunci. Sai aka ce a ɗauko jini. Abinda aka ɗauko bayan sallah an san muhimmancin sa, ya kai muhimmanci. Da in kuma sallah ce, to dama ita ce a farko. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ita sallah Allah ya ba ta shi da cewa tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hani ga mummunan aiki, tana hanawa gaban alfasha da nassin Alqur'ani.
Saboda haka idan har mutum ya lalanci sallah, yana bare ta a cikin lokatanta, yana kwatanta abin da aka ce a yi a ciki, to insha Allah za ta hana shi saba wa Allah. Ko ya tashi zai saba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. In ko mutum ya ga ya lalanci sallah din, yana ba da ita a cikin lokatanta, yana kwatanta abin da aka ce, amma tare da haka yana saban Allah, to sake nazari a sallar tasa. Lalle sallar nan akwai matsala a cikinta. In dai tana karɓuwa, to mutum ba zai yi saban Allah ba, za ta hana, saboda Allah ne ya alƙawari, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wanda a ƙarshen aya kuma sai yi mana tambayi ce wanda zikirullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Zikirullahi kuma shine akbar min ghairihi min da'at. Ambatan Allah shi kuma shine yake gaba da duk abin da yake ba shi ba daga da'ar Ubangiji. Allah ka datar da mu.
عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce:
لا يزال المؤمن في فسحة من دينه.
Mumini ba zai gushe ba yana cikin yalwa a cikin addininsa.
ما لم يصب دما حراما.
Muddin bai zubar da jinin da yake Allah ya haramta masa ba, to ba zai gushe a cikin yalwa ba. Mumini duk irin abin da yake tsakaninsa da mahalicci na tuba-tubai, kusakurai na yau da kullum, to yana cikin samun wadatar rahamar Ubangiji. Akwai laifin da mutum zai yi shi, kafin ma ya nemi gafara, Allah sai ce na gafarta maka. Balle kuma ya buɗe baki ya nema, sai a ce an gafarta shi. To amma in dai kuma aka ce mutum ya sa hannu ya zubar da jinin ɗan adam, jinin da Allah ya haramta masa zubar da shi, to wannan fa akwai matsala kuma. Wannan fusar kuma sai Allah ya toshe ƙofar ta kuma.
رواه البخاري وأبو داود.
Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari da Imam Abu Dawud suka rawaito shi.
ولأبي داود والنسائي.
Har yau an samu daga Abu Dawud, an samu daga al-Imam an-Nasa'i.
كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا من مات مشركا.
Duk laifin da mumini zai iya aikata shi, ana ƙaunar Ubangiji zai gafarta wannan laifin. Kowane irin laifi ne. Ana ƙaunar Allah zai iya gafarta wa bawansa, sai guda biyu.
إلا من مات مشركا.
Na ɗaya, sai dai wanda ya mutu na mai shirka da Allah. Wannan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sai dai wanda ya mutu na mai shirka da Allah, to wannan fa wato ina cikin laifin da Allah ba gafarta shi, mutuwa akan shirka.
أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا.
Ko kuma muminin da ya kashe mumini ɗan uwansa da gangan, da gangan ya kashe mumini. To waɗannan laifukan guda biyu suna cikin laifukan da Allah baya gafarta su.
وللترمذي والنسائي.
To ko dai ba a ɗauki kisan kai an liƙa shi da shirka ba misali, tunda aka nasanta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta yin shirka da shi, amma wa yaghfiru ma duna zalika. To ma duna zalikan nan zaka iya cewa shi ma kisan kan zai iya shiga cikin sa. To amma fa danjar da hadarin shine mu dubi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya haɗa mushriki da mai kisan kai. Yadda aka kawo mushriki shirka matsayinsa ne laifi na ƙololuwa, sai aka kawo kuma kisan kai aka haɗa su tare. An san akwai matsala.
وللترمذي والنسائي.
Daga Imamu na Tirmizi da kuma al'imamun Nasa'i aka samu kuma.
نعم. لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la zawalud duniya, lamun na lamun qasam ce, lamun rantsuwa ce. La zawalud duniya, wallahi, ni manzon Allah sallallahu alaihi, wallahi a ce duniya ta rushe gaba ɗaya. Duk duniyar nan da muke ganin ta, a ce yau duniyar gaba ɗaya ta kau, ta ruguje gaba ɗaya.
To shi yafi sauƙi a gurin Allah min qatli rajulin musulmi, daga kashe wani musulmi guda ɗaya tal. Zafin wannan a gurin Allah ya fi a ce duniya ta rushe gaba ɗaya, duk ginin nan da aka yi mata, a rasar da ran musulmi ƙwaya ɗaya tal. Yau a duniya rawukan musulmi kullum nawa ne suke tafiya? A duk awa ɗaya ran musulmi nawa ne yake tafiya? Da can idan ana kawo muna ganin abubuwan da ake yi, sanda aka yi abin da aka yi a Iraki da kuma yanzu abin da ake a Falasɗinu, shi muna ganin kamar mafarki ne. Falasɗinu kullum sai rai ya zuba, sai an kashe musulmi kullum ta Allah. Da muna jin abu muna ganin kamar mafarki ne, yau gashi a cikin gidanmu. Yanzu a Maiduguri da Zamfara da Katsina da Saneja ɗin nan, yaushe ne ba a kashe mutum? Yaushe ne ba a kashe musulmi? A wannan tsokin ne na ga wanda da yake faɗa wa 'yan jarida ana haska shi na cewa shi bai san adadin waɗanda ya kashe ba. An rena Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya maganta mana.
وللترمذي.
Har yau an samu daga al-Imam Tirmidhi.
لو أن أهل السماء وأهل الأرض اشتركوا في دم مؤمن.
Wallahi da dai a ce halittun da suke cikin sama baki ɗaya da halittun da suke cikin ƙasa baki ɗaya za su haɗu su tarayya a cikin kashe zubar da jinin musulmi.
لأكبهم الله في النار.
Wallahi da Allah ya kifar da su a cikin wuta. A ce duk halittar sama da dukkanin halittun ƙasa su haɗu akan su kashe su zubar da jinin mumini ɗaya, Ubangiji zai iya kifar da su a cikin wuta baki ɗaya.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
An san me yasa Ubangiji subhanahu wata'ala wato ya zafafa akan jinin musulmi da ma nasu baki ɗaya? Saboda shi rai ko ma na kowaye, ba na musulmi kaɗai ba, da ran musulmi da ran mumini wanda yake gaba da musulmin, hatta ma ran kafirin, wato wata ƙira ce ta Allah shi kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya mallaki ya ƙera mutum. Babu wata halitta a duniya wadda ta halitta isa ta ƙera ɗan adam ta busa masa rai, babu. Shi ɗan adam ɗin da kake ganinsa sana'ar Allah ne, aikinsa ne. Shi kaɗai ya burkinta da ya samar da mutum da ransa. Har yanzu riƙe-riƙe nan da ake ta burge duniya da su yanzu, inda technology ya kai yadda ya kai a yau, an yi ƙere-ƙere, an yi jirgin sama, an yi jirgin ƙasa, an yi jirgi da yake tafiya a ƙarƙashin ƙasa, an yi jirgin da ke tafiya a ƙarƙashin ruwa, an yi mai tafiya a sararin samaniya. Har ɗan adam ɗin ma yanzu an yi al'insanul ali, ɗan adam da ake yinsa. Akwai wanda muka je a nan a China, ya suke ce masa ne robot ko robot, in ka miƙa haka sai ka gaisa da shi, sai ka masa magana, sai ya baka amsa. Dai an yi, amma har yanzu an kai ga cewa a ƙera mutum a busa masa rai? Har a kiyama tashi wani ɗan adam Allah ba zai yadda a ce ya ƙera mutum ya busa masa rai ba. Babu wanda ya sai wannan abu. Sunu'ullahi ne kawai alladhi atqana kulli shay. Ya baro kan zatin subhanahu wataala wannan gwanitar, ba wanda ya sai ya masa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu.
Haka yi gaya mana ko? Ya ku mutane. To idan Allah zai magana da kowa da kowa, ba wai da sigar yi magana da mu'mine su kaɗai ba, a ya ayyuhan nasu yake cewa. Da kai mu'minin da ka san da shi, kai da shi, da ma wanda bai ji da shi din ba, to gaba ɗaya Allah yake wa kowa ƙalubale. Ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, duriba masalun fasami lahu, an sanya muku misali wanda Allah ya ce ina so ku kyakkyawan sauraro ya zuwa wannan misali. Inna ladina tad'una min dunillahi, duk waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, sawa'an gumaka ne ko waɗansu aljanu ne ko waɗansu bishiyoyi ne don ku sassaƙa da kan kuke bauta musu, duk in sun haɗu lan yakhluqu dhubaban walau sami'u lahu. Duk in sun haɗu ba za su iya halitta ƙuda ba, ƙudan nan ba za su iya halitta ba. Inda duk za su haɗu, mutum ya taimaka wa aljan, aljan ya taimaka wa mutum akan a zo a halicci ƙuda, Allah ya ce wallahi ba za su iya ba. Yace kai ba ma a ce a zo su haɗu akan su halicci ƙuda ba, wa in yasluhum zubabu shay'an lan yastajibuhu minhu. Ce kai ƙudan ma ya ɗauke musu wani abu, in duk halittan nan da abin da kuke bautawa da duk kome su haɗu akan idan ƙuda ya ƙwace musu abu, ba za su iya ƙwato wannan abin daga inda ƙuda ya ɗauka ba, za su iya ba. A ƙarshe me ke cewa? Zaufa ɗalibul matsalub. Kun san shi ƙuda a nan muka fahimci cewa idan da abu a hannunka, musamman abin da yake mai ruwa-ruwa, to idan kana shan rake ko mangwaro ko wani abu, in ya hau ɗin nan ya gudu, to ya fi zuƙa. In ya hau ɗin nan ko ta ido ce ya zuƙa, to in ya hau abin nan naka ya zuƙa, Allah ya ce baka saka bishin ƙwato wannan abu ba, ka kai ba. Muna karatun tafsirin wannan aya a gidan sarki, sai ake cewa da ni ai akwai lokacin da wancan shugaban ƙasar nan na Amerika wanda ya sauka, wanda ya gama kai, wanda ya sauka wannan ya hau. A kafin wannan ɗin. Wata rana ya zo yana bayani a gidan nasa, wannan fadar tasa, sai ƙuda ya hana shi magana. Duk wannan gaɗarasar da jin izzar da jin waye, in ya haka sai ƙudan ya zo shi bakin, sai ya haka, sai ya biyo shi nan, sai ya haka, sai ya biyo shi nan. A ranar dai wannan magana dai haƙura ya da ita. To ayoyi ne ga sunan. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya ɗan adam, ya ƙera shi. Saboda haka yake kike kishin abinsa. Kuma wani abun mamaki, ku sani yau da a ce wuraren da suka zama mutane suka ɗauke su wuraren bauta, wanda suka fi kowane wuri tsarki da ƙima a cikin zukatan mutane, yau inda za ka je ka rushe su, za a da su. Ko? Muna da kamar Ka'aba ne da Baitul Maqdisi. Yau idan aka rushe Baitul Maqdisi, sai an kuma gina shi. Ita kanta Ka'aba yau da za a rusa ta, sai wani sai an sake gina ta. Ko ba haka ba ne? Za a bata ne an rusa? Kana rusawa sai an kuma ginawa. Amma dan adam aka ce yau mutum ya mutu, waye sai sake busa masa ya sake da shi? Ba wanda ya isa. Ran dan adam ba ƙaramin abu ne wurin Ubangiji ba. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallama aka ji shi wata ran yana ɗawafi a Ka'aba, sai yana kewayawa, yana kewayawa, sai aka je na cewa ma a ɗaya baki, mamakin abin da ya tsaftace ki, ya tsarkake ki, ke Ka'aba. Yana kewayawa, yana kewayawa, ina cewa ma a ɗaya bari haki, mamakin abin da ya ƙansasa ƙanshin ki, ke Ka'aba. Amma sai aka je na cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da ran wanda, ina rantsuwa da ran, wato ran wanda yake ɗauke da ran Annabi Muhammadu.
Wa kenan? Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai ce la hurmatul mumini, wallahi alfarman mutum mumini a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala a'zamu min hurmatiki, ta fi girma daga alfarmar da ke a gurin Allah. Alfarmar da mumini yake da ita a gurin Allah ta fi alfarmaki ke Ka'aba a gurin Ubangiji. Sai da maza Allah ya rantsuwa da wanda nasu Muhammadin biyade. Kun ji matsayin ɗan adam da girman yadda mutum yake a gurin Allah subhanahu wata'ala. Amma a waye gari yau jinin mutum ɗin mumini ya zama ba komai ba. Kuma wanda Allah ya ɗora musu amanar su tsare rawukan muminan nan suna da ikon da za su tsare rawukan nasu. Ni yanzu na zo na kai ga fahimta cewa wato abubuwan da suke ta faruwa, ni yanzu na gamsu ba so ake a daina zama da jinin ba. In ana so wallahi za a iya hanawa, za a iya magantawa. Ni ban yadda masu kashe-kashen nan da 'yan daban nan da suka hayyaci mutane, suka hayyace mu a cikin gidajenmu da unguwanninmu ba da garuruwanmu ba, da waɗancan da suke cikin daji suke wato hayyatar al'umma suka hana mutane kwanciyar hankali da zaman lafiya, ni ban yadda sun fi ƙarfin gwamnatinmu ba. Ni ban yadda ba. In kuma ana so, na yadda nan lokaci kaɗan za a yi maganin abu. Ne za a yi abin da ya kamata a yi, amma a daina wasan kwaikwayo. Amin. Na'am.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من تردى من جبل فقتل نفسه.
Duk mutumin da ya gangaro daga wani dutse har ya kashe kansa da gangan, mutum ya ce ko wani abu na duniya ya masa zafi, shikenan sai ya hau wani dutse ko ya hau wani dogon gini sai ya faɗo don ya kashe kansa. Wai mutum ya ce wai wannan ya kashe kansa ya huta, to ba zancen hutu.
وهو في نار جهنم يتردى فيه خالدا مخلدا فيها أبدا.
To daga ran da ya wannan, haka Allah zai kaddara zai dinga gangarawa a cikin wata jahannama har abada, ina abin dawamarwa, haka zai ta wannan gangarawar a cikin jahannama in Allah ya saka shi a cikinta.
ومن تحسى سما فقتل نفسه.
Wanda kuma ya kwankwaɗi sunmu, wato da guba, ya kwankwada har ya kashe kansa da shi.
وسم نعم.
Sarakunan da masu mulkin da suna irin wannan al'adar, sai ya zama wato idan suna yawan yaƙe-yaƙe, to za a ga yawancinsu sukan sa aka yi musu wani zobe, sai a musu wani zobe wanda wannan zoben guba ce a ciki. Idan tura ta yi tura ta kai bango, wato ko a wajen yaƙi aka kai ga cewa za a kashe su, to da a ce wani ya kashe su a wurin yaƙi, gara su kashe kansu, sai su sa baki tsutsu wannan guba, shi kenan sai su mutu, sai su kashe kansu da kansu. Suna yawan irin wannan. To duk mutumin da ya kuskura ya yi wannan ko ya sha wani abin da zai kashe kansa da shi, sawa'an guba ce ko menene.
نعم. نعم. وسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا.
To wannan dafin da ya kashe kansa da shi, haka Allah zai tashe shi da shi, ya jefa shi a cikin wutar jahannama da shi, kuma ya dinga zuƙar wannan dafin har abada, khalidan muhallada, ina da wamamme abin dawamawa har abada, yana zuƙar guba da wuta a cikin jahannama.
ومن قتل نفسه بهديدة.
Wanda kuma ya kashe kansa da wata wuƙar ƙarfe.
فحديدته في يده يجع بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا.
To shi ma wannan wuƙa ta ƙarfe wadda ya kashe kansa da ita, haka za ta tashe shi ran alƙiyama a cikin jahannama, Zai dinga cakawa kansa wannan wukar. Ya kashe kansa da wuka ta ƙarfe a duniya, to a ran lahira kuma za a yi masa wato wutar ƙarfe, wutar ƙarfe, wato ƙarfe amma na wuta, zai dinga cakawa kansa da ita har mala nihayata. Aikin su kenan, cak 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 cak, ta caka kansa wannan wukar wutar ta ƙarfe har zuwa abin da ba shi da iyaka. Haka zai ta yi a cikin jahannama. Ga azabar wuta, ga kuma wannan azabar da zai ta yi wa kansa ita, wadda ba da za a daina ta. Shi yasa nake ta kira ga 'yan wasan Hausa, to Allah su daina wasannin nan da suke nuna cewa ga mutum ya kashe kansa ko yarinya ta kashe kanta. Wannan ba abu ne mai kyau ba.
نعم.
A daina irin wannan abubuwan. Daman wucan Allah bai sa al'adarmu da addininmu sun sa mun kyamaci wannan ba mai. To yanzu yin waɗannan abubuwan ko zai zama ana koya wa waɗanda ba sani ba. Allah a daina waɗannan abubuwa. Allah ya kiyashe mu.
آمين. رواه الأربعة.
Marwaita biyar suka rawace shi.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
A can wannan hadisi na wanda yake bayanin wato lawannan ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la'akabbahum Allahu fi nar.
نعم.
Inda za a ce halittun sama baki ɗaya da halittun ƙasa baki ɗaya za su haɗu akan su kashe mumini guda ɗaya, da Allah ya kifar da su a cikin wutar jahannama. To wannan shi ke nuna cewa ashe kenan idan da mutum 10 za su haɗu su kashe mutum ɗaya, duk 10 nan sai a kashe su a shari'ar musulunci. 'Yan ta'adda su yi zuga su shiga gidan mutum, su 10 ko sun kai su 20 ko sun kai su nawa, su haɗa kan su kashe shi. Kuma shari'a ta bi ta ga cewa eh, kowa ya yi tarayya cikin kisan wannan mutum ɗayan, to duk sai an kashe su. Sai na Umar ya yi hukunci da wannan.
نعم.
Allah ya ƙara masa yadda.
رواه الأربعة.
Marwaita guda huɗu suka rawaito shi.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Daga sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
اجتنبوا السبع الموبقات.
Ku nisanci miyagun abubuwa guda bakwai masu halakarwa.
قالوا يا رسول الله وما هن؟
Suka ce ya Rasulullahi, waɗannan abubuwa ne miyagu masu halakarwa guda bakwai?
قال الشرك بالله.
Shi na farko shirka da Allah, mutum ya tara wani Allah da Allah a cikin bauta, ta ce ta farko.
نعم. والسحر.
Mubiƙa ta biyu shine tsafi. Ku nisanci yin tsafi.
نعم.
Ku je ku yi da kanku ko ku je ku kai kuɗi a yi muku don neman wata buƙata ta duniya.
وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na uku shine ku kashe ran da Allah ya haramta kashe ta in ba da haƙƙi ba. A haramta wato mutum ya kashe ran da Allah ya haramta kashe ta in ba da haƙƙi ba. Inda haƙƙi ne to shi ke wannan wani abu ne daban.
نعم.
Wanda ya zama ya kashe wani da ganganci to sai a kashe shi.
نعم.
Wanda ya zama ya yi wani abin da a musulunci haƙƙinsa sakamakonsa Allah ya faɗa, manzon Allah ya ce a kashe shi, wannan sai a kashe shi. Amma ya zama ba wannan ba, mutum ya kashe mutum mumini da kansa da hannunsa da gangan, to ya aikata mubiƙa.
وأكل الربا.
Na huɗu cin riba. Cin riba shine ƙari a cikin kuɗi a sakamakon an ƙara lokaci, ko kuma tana da hanyoyi da yawa ita riba.
نعم.
Misalin mutum ya zo zai ranci abin wani, shi ma rancen shinkafa buhu ɗaya, amma zan dawo maka da buhu 2, to wannan riba ce. Ga shinkafa nan ana sai da ita buhu ɗaya ₦50,000. To Zan sai mutum ya siyar da wannan shinkafa ta naira 50,000 da zama cewa ba za a dawo masa da kuɗi ba sai bayan kwana 50, amma an tashi dawowa za a dawo da 60,000 ko 70,000. Kun ga an ƙara nawa kenan? Wannan riba ce. Tana da hanyoyi da yawa.
نعم.
To ita ma tana ce mu buƙatu.
نعم. وأكل مال اليتيم.
Da cin dukiyar maraya ba da haƙƙi ba. A samu wata dama ko ta hanyar an baka amana, an baka ajiya, mutum ya samu wata dama da zai ci wannan dukiya, ko kuma ta hanyar an ba wa mutum amana ya zama alƙali ne shi, ko kuma wato wani mai hukunci ne, abu ya gilma ci cewa marayan ya zo wurinka, ka ginda ya masa cewa sai ka kamfata wani abu na dukiyarsa sannan ka taimake shi, duk wanda yana ciki.
نعم. والتولي يوم الزحف.
Na biyar, da ba da baya ranar wato shace fagen fama. An shace fagen fama, ana yaƙi, ga sahun kafirai, ga sahun muminai, amma kai mumini kana cikin sahun farko a yaƙi da wanda ake yansa na jihadi, kawai shi kenan sai ka silale ka gudu. Wannan silalewa ka gudu zai iya bayuwa ya zuwa a rusa wannan jama'a ta ta kan wannan guduwar da kai zai iya zama sau biyu a kashe ɗaruruwan mutane. Saboda haka shi ma yana cikin miyagun zunubai wanda sai mu buƙatun da Allah yake so a kauce musu.
وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات.
Na bakwai shine jifan muhsanatu, kamammu, wato katangantattu, katangantattu mata har kuma katangantattu maza. Wanda aka ce muhsana, muhsanatu, har ma muhsanan shi ma ya shiga ciki, katangantacce da katangantacciya. Katangantacciya ce matar da ta yi aure, kuma aure na sunna, har ya zama ta san mijinta, mijinta ya santa, wata ke ta kama kanta, ta ke alfarmar Allah, ta ke alfarmarta, sannan haka kawai wani ji ya kuta mata sai jefe ta da aikin zina. Ko shi muminin shi ma a jefe shi, wanda a san kamamme ne, a jefe shi da mummunan aiki. Ko ba wannan ba, a ƙirƙiro wani mummunan laifi a kuta masa, a jefa masa bayan an san ƙarya ake. To wannan yana da cikin mubiqat guda bakwai da manzo Allah yake cewa a nisance su. Allah ya kiyashe mu.
آمين. رواه الخمسة إلا الترمذي.
Rubuta guda nawa suka rawaita? Suno ne?
رواه الخمسة إلا الترمذي.
Biyar suka rawaita banda Imamu na Tirmidhi, Allah ya kare da gare shi.
نعم. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa da ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
أبغض الناس إلى الله ثلاثة.
Yace wallahi mafi ƙiyuwar abubuwa a gurin Allah guda uku ne.
ملحد في الحرم.
Makangari a harami, wanda zai da kangara a cikin harami, ko na Makka ko na Madina. Ilhadi, ilhadin da Allah yake cewa duk mutumin da ya nufo haramin Ubangiji da shi, Allah ce yake cewa sai ya ɗanɗana masa azabin alimi. To ilhadi shine mutum ya saba wa Allah, abinda Allah ya hana a cikin haramin mutum ya je yayi, ko a Makka ko a Madina. Wannan azabin alimin da Allah yake faɗa, al-Imam Suyuti a cikin fassararsa da yake wannan aya sai ce walau shatumul hadimi, ilhadin da mutum zai yi a cikin ɗakin Allah mai tsarki, Allah ya ɗanɗana masa azaba matsananciya mai raɗaɗi. Ya ce ko zagi mai hidimar kai, masu share-sharen nan ce ya zage su, to ya cancanci azaba mai raɗaɗi a gurin Ubangiji. Ka zage su, wannan suna da girma gurin Allah. Yanzu yanzu nan kana nan za ka ga mutum namiji ko mace, mutum sai ya haɓo jini ya ɓata haramin kan ka ce mai wannan, sun wanke, sun goge, sun kawo magani, sun tsabtace wurin dan kada wani ya sallah sallah sa lalace a gurin. Ko nawa ake ba su wannan abin da suke yana da girma gurin Ubangiji. Kuma kula da su, inda za ka kalle su ka zage su ko kallon ka za su yi ba.
Ba sa magana da kowa. Abin da aka sa sannan shi suke. Haka suke a Makka, haka suke a Madina. In za ka ɓata ɗin wani abin sha'awa, idan ko da yaro ne ko mai hankalin ne, suna kallon za ka ɓata sai su koma gefe, ka gama ɓatawar sai zo su gyara, sai su kwashe. Haka suke. To suna da daraja wurin Ubangiji. To ilhadi a wannan gurin Allah ya kyamace shi, baya san sa. To kuma ina daga abin da zamani ya zo da shi wani bala'in kuma, wato ta kai ga cewa a cikin haramin ko kuma su sata ana yi da mutane, alhazai ko mutamirai za su zo su narki a gaban Ubangiji, suna ɗawafin nan, suna ta zikiri, suna zikiri. Wani ina lalaban a yana guzurin su yake yanke, ya shiga da reza ko wuƙa ya sace guziri. Sata, an sha yin sata a harami, muna kallo, mutum ya shiga an yanke guzurin nasa an ɗauke. Akwai wanda ake kai su dama don su je su yi wannan, kuma da wannan kuɗin suke tattarawa su biya wanda ya kai su yi wannan aikin. Sata, mutum yana harami a yi masa sata, mutum yana sa a yi tsakanin Safa da Marwa a yi masa sata, duk ana yi. Akwai waɗanda suke ɗiban lalatattun mata su kai su garin, su kai su garin don su yi ilhadin, kuma su tara abin da za su tara su kawo su ba su, su cuta balbal a cikinsu. To duk yana cin abin da Allah ke gaya ma. Allah ya kiyashe mu. Ai waɗannan guraren nan ne mutum zai ɗebi zunubi da dauɗa ije nan kuma Allah ya wanke shi. A garinku za ka ɗiba wanda za ka ɗiba a unguwarku, a garinku, duk ƙazantar da ka kwasa a nan za ka je Allah ya wanke ka. To kuma daga ran da ka je nan ka kwaso, ina za ka je kuma Allah ya kalle ka? Unguwarku za ka je Allah ya wanke ka? A ji tsoron Ubangiji.
ومبتغ في الإسلام سنة الجاهلية.
Da wanda zai musulunta amma ya dinga ƙirƙiro miyagun al'adu waɗanda ake yin su a zamanin jahiliya, idan yin su a cikin musulunci, shine na biyu.
نعم. ومطلب دم امرئ بغير حق ليهريق دمه.
Da wanda zai dinga neman jinin mutum musulmi ba da haƙƙi ba ya zubar da jinin nasa haka kawai, ya dinga wato abin da ke cewa timing ko ya dinga bunsa yana fakonsa yadda zai duk yadda zai siya ga ya kashe shi haka kawai mun gaida haƙƙi.
رواه البخاري.
Al-Imam Bukhari ya rawaito wannan.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
لا يزني العبد حين يزني وهو مؤمن.
Mumini mai imani da Allah ba zai yi zina ba a halin sanda yake zinan nan ya zama yana mai imani da Allah. Wato ma'ana idan har mumini zai aikata aikin zina, to akwai abin da yake faruwa. Sanda zai yi wannan mummunan aikin, to sai an janye imanin nasa dan wani lokaci. In yayi abin da zai ɗin kuma, wataƙila daga baya sai imanin kuma ya dawo. Amma sai an shiga lahazar da sai an janye imanin tukunna, sannan wakila kuma daga baya imanin ya dawo.
ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن.
Haka ma sata, in har mumini zai sata, to sanda zai satan nan ba zai yi ta yana mai imani da Allah ba, sai an janye imanin. Idan babu imani tare shi a sannan, to sannan kuma sai ya sata. Sannan kila bayan ya gama satar kuma, in Allah ya ga dama kuma ya da imani.
ولا يشرب حين يشرب وهو مؤمن.
Haka mumini, sanda duk kaga mumini zai sha giya, to ba zai sha giyan nan yana mai imani da Allah ba, sai Allah ya janye imanin dan wani lokaci ya sha giyar. Kuma in ya sha ta ɗin nan, in tana tare da shi, imanin ba zai dawo fa, sai ta sake shi. In zai zauna ko awa nawa ne, to ba imani tare da shi. Kila bayan ta sake shi, in kuma zai dawo imanin kuma sai ya dawo. To haɗarin shi ne Abin tsoron a ɗan wannan tsakani, idan da mutum zai rasa ransa a wannan lokacin da aka janye imanin, me zai faru kuma kenan? Waliyazu billahi.
ولا يقتل وهو مؤمن.
Sannan sanda mumini zai kisan kai, in har zai kisan kan nan, to ba zai kisan kan yana mai imani da Allah ba, shi ma sai an janye imanin tukunna.
وزاد أبو هريرة في روايته لهذا.
Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa da ya ƙara a cikin ruwayarsa ga wannan hadisin, ya ƙara da cewa:
والتوبة معروضة بعد.
To bayan nan kuma tuba a bar bijirarwa ce kuma. Bayan nan kuma idan mutum ya tuba, ya gaskata a cikin tuban, ya bi sharuɗan tuban nan guda uku da ake faɗa, to kuma in yi sa'a Allah sai ya karɓi tubansa. Allah ka mana afuwa.
آمين. رواه الخمسة.
Marwaita biyar suka rawaito shi.
وسئل ابن عباس رضي الله عنهما عمن قتل مؤمنا متعمدا.
An tambayi Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya kashe mumini yana mai ganganci.
ثم تاب واهتدى.
Sannan ya tuba ya shirya.
وقال: وأنى له بالتوبة؟
Ce wannan ina magana tuba take gare shi? Ya zai kisan kai ya kashe mumini sannan ya ce ya tuba, kuma yana so Allah ya karɓi tubansa?
سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول:
Sai na ji annabinku, annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
يجيء المقتول متعلقا بالقاتل تشخب أوداجه دما.
Yace ran alƙiyama, in Allah ya tashi alƙiyama, to wanda aka kashe shi zai zo wato yana makale da wanda ya kashe shi, sannan jijiyoyin wanda aka kashe ɗin nan suna ta bulbular da jini ran alƙiyama.
فيقول: أي ربي، سل هذا فيما قتلني.
Shi wanda aka kashe ɗin nan kisan zalunci zai dinga cewa: ya Ubangiji, ina so ka tambayi wanda ya kashe na ɗin nan me yasa ya kashe ni.
ثم قال: والله لقد نزلت وما نسخها شيء.
Sannan ya ce: wallahi wannan aya ta sauka, kuma wallahi babu abin da ya shafe ta. Kuma ya mutum mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Tana nan ba a shafe ta ba.
وقال سعيد بن جبير.
Sai dan Jubairu, Allah ya kara masa da ya ce:
قلت لابن عباس:
Nace da Abdullahi bin Abbas:
هل لمن قتل مؤمنا متعمدا توبة؟
Yanzu wanda ya kashe mumini da gangan, ba bisa kuskure ba, da gangan ya kashe mumini, yana da tuba? In yi tuba Allah zai karɓi tubansa?
قال: لا.
Sai dan Jubairu ya ce: a Allah zai karɓi tubansa ba. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, Allah zai karɓi tubansa ba.
وقرأت عليه آية الفرقان إلى إلا من تاب.
Sai na karanta masa wannan aya ta ayatul furqan, illa man taba wa amila amalan salihan.
نعم.
Zuwa ƙarshen ta.
نعم. قال: هذه مكية نسختها آية مدنية.
Sai ce ai wannan aya da muke faɗa a Maka ta sauka, waccan kwa da take faɗa cewa adalau azaban aziman, ita kuma a Madina ta sauka. Saboda haka waccan ta shafa wannan, wadda ta zo ta biyu ta shafa da ta sauka ta farko.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم.
Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to jahannama ce sakamakonsa. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi a gare shi, wala anahu, ya tsine masa albarka, wa adalahu azaban azima, ya kuma masa tanadin azaba mai girma.
رواهما النسائي والشيخان في التفسير.
Waɗannan guda biyu hadisan al-Imam Nasa'i da Bukhari da Muslim suka rawaito su a cikin tafsirinsu.
عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Sai na Abdullahi an samu daga gare shi, samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من قتل نفسا معاهدا.
Wanda ya kashe wato rai ta wanda yake wani kafirin amana, wanda ya zama ya kulla amana tsakaninsa da musulmi.
نعم. نعم. لم يرح رائحة الجنة.
Ba zai sheƙi ƙanshin aljanna ba. Wanda ma ba musulmin ba, amma saboda ya ɗaura amana da musulmin sun ba shi amana, to kuma mutum ya zo ya kashe shi, to shi ma ga sakamakonsa.
وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما.
Aljannar da in aka tashi alƙiyama ta ɗaya, to ana jiyo ƙanshinta daga tsawon tafiyar shekara 40. Amma shi wanda ya kashe zimmi ma, kafirin amana, ba zai ji ƙanshinta ba balle ya shiga. To ya kuma wanda ya kashe musulmi mumini?
رواه البخاري والترمذي.
Imamu al-Bukhari da kuma Imamu Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi.
عن جابر رضي الله عنه أن الطفيل بن عمرو الدوسي أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
An samu daga imamuna Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lallai Dufailu ɗan Amru ad-Dawsiya ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال: يا رسول الله، هل لك في حصن حصين ومنعة؟
Yace: ya Rasulullahi, ina so ka zo gurin ƙabilanmu, mu baka kariya mai ƙarfi, mu baka tsari mai ƙarfi, ya ba wanda zai cutar da kai, ka zo cikin ƙabilanmu.
نعم. فأبى النبي صلى الله عليه وسلم للذي ذخر الله للأنصار.
Sai manzo Allah ya ƙi karɓa wannan tayi nasa. Manzo Allah bai karɓi wannan tayi nasa ba saboda abin da Allah ya tanada wa Ansaru. Allah ya kaddara cewa su ne manzo Allah zai hijira zuwa gare su, za su karɓe shi, za su kiyaye shi, za su ba shi kariya fiye da suke ba kawo kansu. Saboda haka bai amsa wannan tayi wanda shi wato Dufailu ya masa ba.
نعم. ولما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة هاجر إليه الطفيل.
To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa Madina, sai ga Dufailu shi ma sai hijira, sai manzon Allah can ya suka haɗu da shi a Madina.
نعم. ورجل من قومه.
Kuma ya tafi da wani mutum daga cikin mutanensa, shi Dufailu ɗin.
نعم. فمرض الرجل فجزع.
Wanda shi wannan mutum abokin Dufailu sai ya samu rashin lafiya. Da ya samu rashin lafiyar nan, sai kuma ya raki, zafin ciwo sai ya dame shi.
فقطع براجمه بمشاقصة.
Sai ya yanke baramijansa, mu bar majatin. Gabar ɗan yatsu su ne barami, irin wayan ya tsaga tsagan na ce a wannan. Daidai inda ciwon yake damunsa, to sai ya sa mashaƙisa, wato kan balbeta. Sai ya samu kan balbeta. An san balbeta ko? Wani abin da ake jifa ake da shi, ina da katako mai kauri, sannan kuma sai a masa ɗan wani shi a haka da tsini, yakan fi faɗin tafin hannu, shi ya fi takobi, ya fi mashi girma. Ina da tsini kuma sai a yi masa haka, a yi masa haka, a yi masa haka. To sai ya ji zafi, kuma gashi yana da nauyi, sai ya caka shi, sai ya daddatse yan yatsa nasa yadda suke masa ciwo, saboda zafin ya masa zafi, wai dan ya mutu ya huta.
فشخبت يداه حتى مات.
Saboda haka sai hannayen nasa suka dinga bulbular da jini har sai da ya mutu. Dama mutuwa yake so, abinda ake cewa wai ya mutu ya huta.
فرآه الطفيل في منامه بأيهة حسنة مغطيا يديه.
To sai na Dufailu sai ga wannan aboki nasa a cikin bacci, a cikin ru'uya, sai ga abokin nan nasa a cikin kamanni masu kyau, amma fa yana jan waɗannan 'yan yatsu nasa, wannan hannayen nasa wanda ya datse su da wannan balbeta.
نعم. وقال له: ما صنع بك ربك؟
Ice kai abokina, mai ubangijin ka ya maka? Da ka mutun nan, kai wa kanka wannan azabar ka mutu, ya ka samu Ubangiji? Me ka samu na daga tsakaninka da mahaliccinka?
نعم. قال: غفر لي بهجرتي إلى نبيه صلى الله عليه وسلم.
Sai ce wallahi da na samu Ubangiji, duk da wannan abin da ne wa kaina, ya kashe kansa din, yace amma manzon Allah wato yace Allah ya gafarta mu. Saboda me? Saboda na hijira na tafi gurin annabinsa. Hijira ta da ne na manzon Allah Madina ta sa Ubangiji duk abin da na yi na jangwabo Allah ya gafarta mu. Sai waɗannan hannayen nawa kawai, amma sun shanye, ba na iya motsa su. Amma fa gafara Allah ya yi ta.
نعم. وقال: ما لي أراك مغطئا يديك؟
Sai ce to ya kuma na ga amma ga kana cikin jin daɗi, na ganka ga ka kaya Fes fes kana cikin ni'ima, amma kana jan ƴan wato hannayen naka da kyar, kamar sun shanye.
نعم. قال قيل لي لن نصلح منك ما أفسدت.
Sai ce aka ce da ni abin da ka ɓata, wannan abin da kai na kashe kanka bai gyara maka abin da ka ɓata ba. Wannan kashe kan naka da kai, to shine gashi kana cin kyakkyawar kama, amma kuma wannan kashe kan naka da kai ta kan ka datsa waɗannan baramijin naka, saboda ka yi sa aka shanye waɗannan 'yan yatsun naka gaba ɗaya. Wancan aikin da kai kyakkyawa na hijirar to bai wanke maka har wannan abin da kai ba. Wannan shine hujja. Dama an kawo wannan hadisi akan cewa kashe kai yana cikin laifukan da Allah ba ya gafarta su. To gashi ka kashe kanka, duk da ka yi hijira, to Allah ya maka gafara saboda hijira, amma kuma ga asalin kisan kan nan da kai wa kanka, shi kuma gashi na yana binka, ba ya fi maka wannan ba.
وقد صح الطفيل على النبي صلى الله عليه وسلم.
Kun ji yan gata. To sai ya sa'a wanda Allah yake sauraro kuma yana nan. Sai da fili ba manzon Allah labari, sai ya Rasulullahi, abokin nan nawa, kaji kaji yadda muke da shi.
نعم نعم.
Ya kashe kansa, ya ji zafin ciwo sai ya kashe kansa. Kuma gashi na gan shi a cikin mafarki cikin kyakkyawar kama, na ce ya kai ce Allah ya gafarta masa saboda ya hijira zuwa gare ka, amma fa ɗan hannayensa a shanye. Kuma an ce, na tambaye shi na ce me yasa, ce saboda wannan kisan kan da yawa kansa shine yake masa wannan, shine ba gafarta masa ba. Ya gaya manzon Allah haka. Sai manzon Allah ya ce me?
وقال اللهم وليديه فاغفر.
Sai na Rasulullahi sai Ubangiji ina roƙonka saboda isa ta a gurinka, dan karamci na a gurinka, hannayen ma yi masa gafara, wannan kashe kansa da shi ma gafarta masa. Shi kenan magana ta ƙare. Sallallahu alaihi wasallam. Allah dan girmansa, dan alfarmarsa, dan isarsa a gurinka, dan martabarsa a gurinka, Allah gafarta mana. Ga mu a cikin sabon shekara, duk da dai sabon shekara ce amma idariya ce, ba wai shekara ce hijiriya, idariya ce kawai, abubuwa ne na yau da kullum duniya ta ɗauka take yi da ita. To mu da haka dai sabon shekara ce, za mu bar wani ɗauri, za mu shiga wani ɗauri. To sai mu yi addu'a. Allah muna roƙonka saboda wannan alfarma wadda shugaban masu alfarma a gurinka kake masa har kullum, wanda mun san wannan alfarma da kai masa sai da yana numfashi har yanzu ba ta yanke ba, yanzu ma ƙaruwa ce akan wadda yake san da yake numfashi. Ubangiji muna kawo kuka, muna kawo ƙara ta halayen da muke ciki. Na farko Allah muna neman gafararka, muna neman yardarka. Allah ka ba mu yardarka saboda arzikinsa. Allah ka ba mu gafararka saboda arzikinsa. Halin da ƙasar mu take ciki ta ko'ina, in mun duba, mun duba, mun duba, sai mu ga ba mu da wata mafita sai zuwa gare ka. Halin da muke ciki Ubangiji kana gani. Allah ka yaye mana wannan musiba. Ƙasar mu yadda jini ya zama ya fi komai arha, jinin 'yan ƙasa ya zama ya fi komai arha, jini bai tsaro ba, mutunci bai tsaro ba, dukiya ba ta tsaro ba. Allah ka mana maganin wannan bala'i. Ya Rasulullahi, irin yadda ka saba yau ubangijin ka shagwaba, ka shato Allah ya maka, muna so ka shato mana, ka shato mana, ka dubi Najeriya da duban nazara ya Rasulullah, ka dubi ƙasar Najeriya duban nazara gare ka, ka taimake mu ya Rasulullahi, ka fidda mu daga wannan bala'i da wannan musiba, kai mana maganinta. Abinda wani masani ke cewa biladi wa in jarat alayya azizatun wa qawmi wa in dannu alayya kiramu. Ni wace nake faɗa, ƙasata ko bata mun daidai ba tana da martaba a gurina, mutane na, dangi na, ƴan uwana ko sun zalunce ni to suna da martaba a gurina. Haka haɓa da ƙasar mu tana daraja a gurinmu, ba za mu gushe muna nema mata rahama da jin ƙai a gaban Ubangiji ba. To Allah muna kama kafa da girmansa da karamcinsa da isarsa a gurinka. Allah ka dubi wannan ƙasa ta mu, kai mana maganin wannan musiba da muke fama da ita, ka zaɓa mana shugabanni na gari, ma'abuta tsoronka, ma'abuta adalci, Masu duban ya kamata, wanda za su tausaya mana, su ji kan al'umma, yadda za mu ga irin ɗan kaɗan ɗin abin da muke gani a waɗannan ƙasashen na duniya. Allah ya gaggauta mana yayewa, ya sa wannan shekara da muka shiga ta zama shekara ce ta farin ciki, shekara ce ta yayewa daga kashe-kashen musulmi da ake na ba gaira ba dalili, kashe-kashen al'umma da ake yi a jihar Zamfara na ba gaira ba dalili, da wanda ake yi a Maiduguri, da wanda ake a Neja, da wanda ake a Katsina, da wanda aka dame mu da shi na musibar rashin tsaro. Allah, a wannan shekara Allah ka ɗauke mana shi. Allah ka ɗauke mana shi. Allah ka ɗauke mana shi. Babu abin da ya gagare ka, ba abin da yake gajiyar da kai, ba abin da za a kara maka annabinka baka yi shi ba ya Ubangiji. Allah, muna kara maka manzon Allah dan arzikinsa. Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. Allah ka laddafa mana. Allah ka zama gatan mu. Allah ka zama gatan mu. Abin da ya fi ƙarfin Allah ka fi ƙarfin sa. Allah ka laddafa mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin ajra kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah.
قال.